أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. أعدت له دار النعيم وأزلفت، فهنت لمسواه بها وأتذكرفت، وكم بقعة أوهى لها فأتشرفت، من انتهى لما أن أتاها وأرفت، به عرفات والحليم وزمزم. من الله أرجو نزم شملي بشمله، وإلا فدمع وبله إثر دله، وحب على النعي اتسمت بحبله، منى كل نفس لثم آثار نأله، وفي الناس من يؤطى مناه ويحرم. Malaci uiddat lahu, an tanadar masa sallallahu alaihi wasallam darun na'imi, gidan aljanna. Wato gidan aljanna shi aka tanadarwa. Sannan wa uzlifat, kuma aka matso masa da shi kamar shi ake jira. Shi ma gidan aljannar fahannat limaswahu, sai gidan yayi murna annabi zai shiga cikinsa. Biha zai zauna a ciki. Wata zakrafat, gidan sai ya ƙara yin ado, ya ƙara kwalliya, saboda shugaban halitta zai shiga. Aljanna ba za ta zama aljanna ba sai sayyidul khalqi ya shige ta. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kaddara shi ne farkon shiga, domin sai ya shiga ta cika. Kafin ya shiga ita ma abtara ce, tana da gibi, amma yana shiga to ta cika, ta cika. Shi yasa wani bawan Allah aka ce masa sifata min dame dame ya aljanna, yayi shiru kawai da ya buɗe baki sai ce fiha rasulullahi. Ba zancen akwai gine-gine, akwai ƙorami, akwai bishiyoyi, akwai anharu, kawai sai ce fiha rasulullahi. Sai ce ai maza Allah yana cikin ta sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen daɗi kenan. Allah kai mu. Ya ce wa kan buƙatin, a cikin aljanna ma guri dubu nawa ne a wahalaha, annabi ya ishara ga gurin, fata sharrafat, shi ma gurin ya ƙara ɗaukaka. Ai firdausu ba da wani abu tafi sauran aljannatai ba, saboda nan ne masaukinsa alaihi salatu wassalam. Wanda yake firdausu ai shine makocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wanda yake ragowar aljannatan, ai abin da ya ragu daga firdausu ne yake gangarowa na, tunda duk ƙoramin aljanna suna gangarowa ne daga firdausi. Duk wata ni'ima ta gidan aljanna daga firdausi take tahowa, nan ce tushenta, saboda nan ce mazaunar shugaban halitta alaihi salatu wassalam. Ita fa rufinta ma al'arshin Allah ce, al'arshin Allah ce rufin firdausi. Subhanallah. Amin ya Allah. Ka san a aljanna akwai wata kasuwa, ita ba ta ci sai juma'a juma'a, duk juma'a ake cin kasuwa. In an je ba siyayya ake ba, saboda ai ba ka da wani abu a gida da kake buƙatar sai ka je ka siyo. Komai akwai a gidanka. Shi gidan aljanna duk abin da ka sa a ranka kana so kawai akwai shi a kusa da kai, ba a shan wahala. Malam, kofin da zaka sha ruwan aljanna ma Allah bai yi shi mai murki ba, saboda in an yi murki za ta iya yiwuwa ka zo ɗauka murkin yana can ɓarin, sai ka juyo murkin sannan ka ɗauka. Allah ya ce in kai haka ma ka sha wahala, sai aka yi shi sungul. Duk sanda ka zo, duk inda ka kama kai ɗauka za ka yi, ba wahala a aljanna. To ita wannan kasuwar in an je Wata iska Allah yake saki fu ta lulluɓe duk wanda yake kasuwar. Wannan iska tana taɓa mu insha Allah, kowa sai ƙara kyau, sai ka ninka kyau akan naka. Ka dawo gida iyalinka suna a'a lafiya kai ɗin ne kuwa. To su kuma da suke gida, dan su ba sa zuwa, su ɗin da suke gida sai iska ta bi su har gidan. Su ma sai mu jinka a'a anya ku kuɗin ne, su ma sun ƙara kyau. Kuma kyau a aljanna ba shi da iyaka. Shi sa ai Allah yake cewa waladaina mazid, mu muna da ƙari. Duk abin da Allah ya bari na iya ƙarawa. Ce lilladina ahsanul husna ce wa ziyada, in an ba su husna kuma a ƙara musu. Allah ya hore mana, Allah ya hore mana shiga aljanna ba tare da wahala ba, ba tare da jinkiri ba. Allah ya sa muna cikin 'yan farko farkon shiga, ba dan aikinmu ba. Allah dan falalarka da ni'imarka da baiwarka. Ya ce minan taha mina, wato filin Mina ta yi alfahari, ta yi murna lamma an ataha, a sanda annabi ya je mata. Ai sanda annabi ya je Mina ya taka kafarsa mai alfarma, ya taka Mina, ita ma Minan ta yi murna saboda ya zo. Sannan wa urrifat bihi, da shi aka san Arafatun, aka san Arfa. Wal hadimu, da shi aka san hadimu. Hadimu shine tazarar da ke tsakanin ɗakin Ka'aba da Maqam Ibrahim. Dan wannan gurin shi ake cewa hadimu. Guri ne mai girman sirri shi ma. To ya ce da saboda annabi aka san sirrin hadimu. Wa zamzamu, da kuma uwa uba ruwan zamzam. Kaga haƙo shi din ma kakansa ne ya haƙo. Saboda me? Saboda shugaban ya zo, wanda aka adana wa ya zo. Sai da na Abdul Muttalib ya tashi haƙo ruwan zamzam. Suka ce ba su yadda ba. Qurayshawa suka haɗe kai. Kai tun da kake ka taɓa ganin ruwa a Sahara? Ya ce ai tun da ne mafarki aka ce in buɗe gurin zan samu rijiya, na tabbatar akwai. Suka ce daɗin bacci kawai kai, amma ba wani rijiya da zaka samu ana. Ya dage yana fara haƙa haka sai aka ga ya fara ciro tagulla, azurfa. A ce kai kaga ya fara samo dukiya, to wannan dukiya ta mace ba kai kaɗai ba. Ya ce ni ba ta dukiya nake yi ba, ku banni ni in cimma burina. To ganin ya fara samo wannan sai suka sa masa ido. Jim kaɗan kusa suka fara ganin ya fara fito da guri mai danshi, ƙasa ta fara danshi. Suka ce eh tabbas alama ta nuna lalle za a samu ruwa a gurin nan. Jim kaɗan kusa ga ruwa. To dama shi aka adana wa, to kuma me abin ya zo? Ce to saboda shi aka samu, aka san Zamzam. To sai addu'a a baitin da ya rufe wannan harafi na mimo, sai ce minallahi arju, a gurin Allah nake roƙo yayi mun wannan alfarmar. Wacce ce? Yace nazma shamli bi shamlihi sallallahu alaihi wasallama. Yace Allah ya haɗa ƙaunata da ƙaunarsa, ina ƙaunarsa ya sa ya ƙaunace ni. Allah ya haɗa lamarina da lamarinsa. Allah ya haɗa wargajewa al'amarina da gyaruwar tsarinsa. Duk sirri na Allah ya haɗa mun da shi. Shine abin da yake nufi. Min Allahi arju nazma shamli bi shamli. Yace wa illa, in ku haka bai samu ba, fa damu'un, zan zubda hawaye, zan zubda hawaye. Zubarwar wabuluhu ithra qallihi, zubar da hawayen da mai yawa ya dinka biyo bayan kaɗan, mai yawa ya dinka biyo bayan kaɗan, kaɗan ya dinka biyo bayan mai yawa. Kaga ba ƙarewa kenan. Idan na yi da yawa na yi kaɗan, idan na yi kaɗan na yi da yawa, na dinka kuka kenan. Ya ce wa hibbun, saboda wani masoyi. Wannan hibbun ɗin ai mahabu ce, saboda ina da wani masoyi. Wannan masoyin ita samtu bi hablihi, na yi riko da igiyarsa, na riƙe igiyarsa tamau alan na'ai, tare da nisan da ke tsakanina da shi. Amma shi na riƙe, shi nake ƙauna, shi nake so. Sai ce muna kulli nafsin, burin kowace zuciya, lasmu asari na alihi, shine Sumbantar inda takalmin annabi ya taka, ce ga takalmin annabi ya taka nan gurin ya ɗauke, to duk wata zuciya amma lafiyayya tana burin ta sumbanci wannan gurin inda takalmin shugaban halitta ya taka. Shine mai sharhi ya kawo wasu baituka wanda yake cewa walau qila lil majnuni layla wa wasliha turidu amid dunya wa ma fi dawayaha laqala gubarun min turabin bi na'liha ahabba ila nafsi wa ushfa libalwaha. Yana cewa walau qila lil majnun layla, da za a ba majnun layla zabi a ce masa wa wasliha turidu, kana son haɗuwa da laila, amid duniya, ko kuma a baka duniya wa ma fi dawaya hada abin da yake cikinta, amma za ka haƙura da haɗuwa da laila, ko kuma a baka laila amma ba za a baka duniya da abin cikinta ba. Sai ce laƙala, da majanuni ya ce gubarun min turabin bina'aliha, ƙurar takalmin laila a habba ila nafsi, ta fi soyuwa a gare ni, wa ushfa libalwaha, da wannan za a warkar da ni daga rashin lafiyar rashin haɗuwa da ita. Ya ce to da za a ba majanuni zaɓi tsakanin duniya da haɗuwa da lela, da ya zaɓi wato wai ƙasar da takalmin lela ya taka. To idan mai son lela a haka yake, a'a, ai ba za a ba da wannan ma misalin ba, ai ba za a ba da wannan misalin ba. Sai dai mu ce idan mai son lela a haka yake, to ya koya mana karatu, mu ya kamata mu ya koya mana karatu. Sai ce wafin nasi, sai ce to wannan sumbantar ta takalmi ta inda annabi ya taka, ya ce to wafin nasi, a cikin mutane, man yuhramu munahu, akwai wanda bai samu wannan burin ba. Wafin nasi man yu'da munahu, a cikin mutane akwai wanda aka bashi wannan burin. Allah ya sa muna ciki. Na fara fassara na ƙarshen wanda ya ce akwai wanda za a hana, saboda tsayawa za mu yi a gurin, to ba za mu tsaya akan wanda za a hana ba, sai na fara ɗaukowa. Sai mu tsaya akan mafin nasi man yu'da munahu, akwai wanda za a bashi burin. Allah ya sa muna cikin wanda za a ba mu burin, shine kyakkyawan fata. Shi ma ya tsaya ne saboda lalurar shi'iriya, lalura ta waƙa. Amma mutum bai sanya ake ba, kawai yazo haka zai fassara, ya tsaya a gaba mara daɗi. To mara daɗin ita ake fara fassarawa. Daga cikin mutane akwai wanda ake hanawa burinsa. To sannan mafin nasi man yuɗa munahu, a ciki kuma akwai wanda ake ba shi burinsa. Allah ya sa muna ciki. Alhamdulillah. Amin.